Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 13. Ya isa please, ba na son ƙaryar banza da wofi. Na san wani ƙaton kika ba lambarki. Idan ba haka ba, ki rantse da Allah cewa in nake amfani da waya, sannan ki min screenshot ɗin lambar ki turo min ta WhatsApp. Sai ta rasa me za ta ce. Gaba ɗaya kanta ya kulle. Ganin komai take kamar a mafarki. Da kyar ta haɗiye miyau, cikin sanyin murya ta ce na rantse. Rantsuwa fa ka ce yaya Huzaif. Me yasa zan ba wani lamba ta alhalin na san da sanya rana a kaina? Tsaki ta ji ya ja. An faɗa miki ni mahaukaci ne kenan baby. Zan yarda ni kaɗai kike kulawa ne? Alhalin ina da labarin duk sanda kika fita sai an samu mazan da suke biyo ki gida da sunan suna son ki. Ke na rantse ban yarda ba, ban yarda in nace ke amfani da wayan nan ba. Ƙarya kike yi baby. Tunda har kika kasa rantse min. Ni zaki ciwo amana? Tana jin alama ɓacin rai a muryarsa, sai ta ji ƙwalla sun ciko mata ido. Waya Huzaif lafiya? Wane ya ɓata maka rai? Haka kika ce ko? Laifi ne dan na nuna kishi a kanki? To ki je, ko da wa kike magana Allah ya isa ban yafe ba. Da na san haka ne wallahi ba zan siya miki wayar ba. Idan ya so sai na ga ta hanyar da zaki ci amanar soyayya ta. Amma ba komai, na gode. Yana kaiwa nan ta ji ƙit ya kashe wayar. Ta fiddo waya a kunnenta ta ƙura mata idanu. Tuna hawayenta sun zubo akan kuncinta. Ya Huzaif dai? Ƙaryatawa? Zargi? Ja mata Allah ya isa? Me yake faruwa ne? Ta tambayi zuciyarta. Bata sani ba. Ta ji ranta ya ɓaci sosai. Bata kai ga tunano komai ba, ta ji ƙarar shigowar saƙo a wayar. Da hanzari ta duba. Shi ne ya rubuto. Dama an ce ka kiyayi mai kyau. Babu abin da kuka iya sai yaudara. Za ku yi amfani da mutum ne don samun wani cikar burinku. A ƙarshe ku watsar da shi a kwandon shara. Babu yadda za a ina ta karɓi waya ki ta yi waya wanda ya zarta minti 5, tunda ba cinikin fili za a ƙulla ba. Ni kika maida ɗan iska ko da bai san me yake yi ba. Shikenan, kar ki ƙara nema na a waya. Ki rufe lambata kamar yadda ni ma zan rufe taki. Sai an jima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Sadiya ta ambata kenan, hawayenta na ƙaruwa. Ta ci gaba da zubar da su kamar ruwan famfo. Sosai kalaman sun mata zafi. Ta ƙara karantawa, ta ji wani abu na taso mata na jin haushinsa. Da haka ta kashe wayar gaba ɗaya. Ranar karatun da ta kasa ƙara sawa kenan. Inna ta bi ta da kallo sanda ta fito a falon rataye da jakar karatunta za ta shiga zuwa ɗakinsu. Ke, lafiya na ga fuskar ki ta sauya? Ta ɗan riƙe kanta. Ba komai, kaina ke ciwo sosai. Ta faɗa ne don kare damuwarta, amma kuma da gaske kukan da ta ci a dalilin wannan kalamai marasa daɗi da ta ji a gurin Huzaif su ne babban dalilan da suka haɗu da rashin cin abincin da bata yi ba na rana, suka haifar mata da azababban ciwon kai. To ai dole kanki ya ciwo mamana. Kin zauna kin kashe kanki da boko, alhalin ko abinci biki ci ba. Je ki ajiye jaka ki zo ki ɗebi abinci. Kamar ta ce ta ƙoshi, amma kuma ta san idan har bata bi umarnin inna ba, to hakan zai sa ta fahimci ba lafiya ba. Da haka sai kawai ta amsa da to, ta shige ɗakin. Hussaina da ke amsa waya ganin ta shigo ta koma amsa wayar da mm da mm. Ita sama hankalinta bai ma kai kanta ba. Abin da ke cikin ranta ya ishe ta. Wannan ya sa ko da ta ajiye jakar sai ta fito don ɗebo abinci. Hussaina ta ɗan leƙa, ganin ta shiga kicin ya sa ta cikin raɗa-raɗa ta ce antina, na rantse fuskar ta gaba ɗaya ta yi ja, kamar kuka ta yi. Kin san ita haka fuskar ta ke komawa idan ta ci kuka sai ta yi wani ja. Eh anti, ai ni ya kira sanda in nake wayar, sai na ce masa ni ina ɗaki na, wataƙila Sadiya ita ke yin waya. Hussaina ta yi dariya ta ƙara da faɗin to shikenan anti, zan ƙara taka tsantsan sai mun yi magana. Daga haka suka yi sallama, ta kashe kiran tana yar dariya. Tana kallon Sadiya ta shige falon innar. Kwanciyarta ta yi iskar fankar da ke kaɗa tana mata daɗi. Zuciyarta ko wani irin sanyi ta ji tana yi. Huɗubar da antin ta Hajara ta yi mata ya shiga dawo mata. Zan taimaka miki, amma ke ma sai kin haɗa da irin namun makircin na mata. Kin ga dai na ce miki ki kula da duk wani taku naki da zai sa a zarge ki ko ta wace fuska. Yauwa. To kuma ina son duk sanda wani abin ya tashi wanda kika san zai iya haddasa hayaniya ko rikici a tsakanin Sadiya da Huzaif, ki yi iyakar yin ki dan ganin kin ƙara kunna wutar rikicin a madadin ki kashe. Kuma ki dinga bi ta siga da ba wanda zai miki kallon zargi. Idan har aka tafi a haka, ina mai tabbatar miki komai zai zo mana da sauƙi. Za mu yi nasara kan ƙudurinmu. Tana kaiwa na a tunaninta ta buɗe idanunta da ta lumshe su a farko, ta saki ajiyar zuciya. Ƙaunar yayata da ba ta da kamata wato Hajara tana ratsa ta.
Ta tabbatar daga yanayin fuskar Sadiya akwai magana sosai. Wani tunani ne ya faɗo mata a rai, da haka ta yi saurin jawo wayar Sadiyan da ta ajiye a gefen gado ta duba. Gana a kashe sai ta mayar. Murmushi sosai ta shiga yi. Wayarta ta ɗauka gami da shiga cikin WhatsApp. Kai tsaye lambar Huzaif ɗin ta tafi, ta ci sa'ar ganinsa online kuwa, da haka ta shiga rubutu. Hai, yana akwai wata damuwar ne? Kamar jira yake ga ta soma rubutu, can sai ga saƙon ya shigo. Babu komai ƙanwata, kawai yaya kina neman ɓata min rai ne, amma shi kenan. Wasu na ta riƙe dariyar da ke cinta, ta aika masa da ɗan dodon da ya zaro idanu a waya. Ta ɗora da faɗin, ya salam, me ke faruwa? Na ga Sadiya tana ta cika tana batsewa har da kashe wayarta. Wa ya ɓata wani rai a tsakanin kai da ita? Ta ga sanda ya buɗe, amma kuma an ɗauki kusan mintuna 3 kafin ya tura mata da martanin zancen. Ƙila da ni ne ba ta son magana. Zan tambaye ki ki faɗa min iyaka gaskiya ki please. Husna ta miƙe zaune sosai ta dubi shigowar saƙon. Har sannan babu alamun Sadiya, sai ta ci gaba da hirarta. Zan faɗa maka, na yi alƙawari. Bayan ni akwai mazan da Sadiya ke kulawa? Ta yi wata ‘yar dariya kamar yana ganin ta. Ba komai ba ne face ta nishaɗi. Wato dai tarkon da ta kafa ɗazun har ya harbu. A wautar ta gani take shine ummul aba'isin soma faɗan nasu. Ba ta da masaniyar wancan aikin da antin tata ta ƙullo. Gaskiya ya Huzaif, idan na ce maka hakan ne na yi ƙarya. Ba kuma zan ce ba haka ba ne, tunda ni dai ba ma taɓa waya juna da Sadiya, tun san da ka siyo mata tata. Amma ni dai dan Allah ko ma hakan ne ka yi haƙuri ka share. Me zai dame ka tunda dai ka sani taka ce kai kaɗai? Ka kwantar da hankalinka. Ta aika da saƙon tana jin haushin kanta da fatan da ta yi mishi a ƙarshen rubutun. Hakan yasa da sauri ta ba kanta amsa a zuciyarta da cewa ba amin ba. Jibi zan ba ƙasar nan Husna. A haka kike cewa na kwantar da hankalina? Kai ni ƙarya da ta mince ma ta rainin wayo ta tsaya min a zuciya. Wato ta maida ni wani baho. Tana waya da ƙato ta ce min wai in nake waya da adar ƙayya. Anyway, shikenan sai an jima. Tana gani ya sauka ya bar online ɗin. Ta yi dariya sosai, ta aika masa da fuskar dodo mai nuni da kuka. Ita bata ce Sadiya na da gaskiya ba, kuma bata ƙaryata ta ba. Nan take ta yi screenshot ɗin hirar tasa ta aika antin Hajara. Ganin bata kan layi sai ta bar mata da zummar idan ta hau ta gani. Zuciyar ta fari fes, ta shiga kalle-kallenta a TikTok. Har Sadiya ta shigo ɗakin ta ɗauki wayarta tana kallonta da gefen ido. Tana ganin kamar za ta kunna sai ta fasa, ta maida ta cikin sif ta adana can ƙasan kayanta. Allah ya sa kun fara samun saɓani kenan, cewar Husna a ƙasar ranta. Abin ɗaure kai ga Sadiya, har ranar tafiyar Huzaif ta zo bai neme ta ba, ko da a wayar Husna ne. Hatta wayarta da ta kunna saboda ta kasa jure rashin kiranta da bai ba, nan ma ko saƙon wasa bai turo mata ba. Abin kuma sai ya ƙara ɓata mata rai. A gefe ga soyayyarsa da ke na kurkusarta, sai dai ta rantse ba za ta kira shi ba, muddin bai tuna da ita ba dan kansa. Tana sanar da cewa a daren ranar zai tafi, kuma zai zo gidan sallama da inna. Hakan yasa tun dawowata daga boko ta makale a gidan su Zahara, wacce ta san komai. Ita kanta abin bai mata daɗi ba. Amma hakan da kika yi zaki cutar da zuciyarki ne Sadiya. Dan Allah ki shiga gidan. Wataƙila in ya zo, kin ga kun shirya. Yau fa zai koma karatunsa. Zahara ta faɗa bayan sun kammala cin ɗan waken da Umman Zahara ta zuba musu. Da kyar ma ta cusa abincin, gudun kar Zaharan ta fahimci ta damu. Amma ita kaɗai ta san me take dannewa. Zumuɗin ta ga Huzaif ne ya sa ta da lesin ɗin da take zama ƙarfe 4 ta kasa zama. Cike da son basarwa ta jaguntun tsaki. To ya ta koma mana Zara, dama can da shi nake rayuwa ne? Ai da ban san da zamansa ba, kuma duk abin da Allah ya zaɓa min zan karɓa da hannu bibbiyu. Ta ƙara shi murya a raunane, kawai sai hawayenta suka zubo. Tana son Huzaif sosai, ta san da haka, amma fa ba za ta ɗauki cin fuska a tarayyarsu ba, san ba za ta yarda da wulaƙanta iyayenta ko ma ita kanta ba. Zargi tun kafin su kai ga zama a ƙarƙashin inuwa aure, ta yi kwafa kawai. Kafin Zara ta samu bakin magana, suka ji muryar Minat na gaida Umma. Da sauri Sadiya ta share hawayenta. Ta tabbatar tun da Minat ta zo gidansu, to tare suke da Huzaif. Kila inna ce ta aiko ta ta duba ko tana nan ɗin. Minat ta ƙaraso ta zauna a gefenta tana leƙen fuskarta, kafin ta yi dariya. Kai jama'a, yau na ga sabbin shiga. Shi ya yi Huzaif gaba ɗaya jikinsa ya mutu, kamar wanda aka watsa ruwan sanyi? Ke kuma kallo ɗaya za a yi miki a gane kin sha kuka. Ta kau da kai gami da jan guntun tsaki tana murmushin da bai kai zuci ba. To ai wannan dole ne Minat. Rabuwar masoya? Ko kaɗan babu daɗi, sai dan ba yadda ka iya.
Faɗin Zara tana dariya. Ita ma Mina dariya tai, sannan ta miƙe tana kamo hannun Sadiya. Ki taso mu je, kar ya ƙara balbale ni saboda na jima. Shi ya ce lalle ƙafa ta ƙafarki, wai na taimaka masa ki fito. Mamaki ya sa Sadiya da Zaharan kallon juna. Huzaif da kansa yake zumuɗin ganinta? Sai ta kasa gazgatawa, don haka ta miƙe saboda magiyar da Minar ke mata. Ta zura hijabinta suka fito har Zahara. Ƙananan kaya ne a jikinsa, gaba ɗaya sai ta ga kamar ya ɗan yi rama. Shi ɗin ma kallonta yake, kafin ya mai da hankali ga amsa gaisuwar Zahara. Tafiya kuma ta zo, to Allah ya tsare ya ba da sa'a abin da za a je nema. Huzaif da ɗan murmushi yana sata kallon Sadiya da ke faman wasa da gefen hijabinta ya amsa da amin. Daga haka Mina da Zara suka bar falon malam zuwa can tsakar gida wurin Inna, suka basu su kaɗai. Shiru ya biyo baya, sai ta ga abin da ta yi babu dacewa ciki, da haka ta gaishe shi a sanyaye. Ya amsa da saurinsa kuwa kafin ya ɗora da faɗin, "Baby, mu yafe wa junanmu. Mu manta da gaban nan da ke haifar da rashin nutsuwa da walwala a rayukanmu. Na kasa samun nutsuwa. Ni ban san wani irin kishi ne ya motsa min a ranar ba, amma ke ma biki kyauta min ba. Kin san dai ba zan faɗi mara daɗi akan innar mu ba. Ba zan taɓa yin hakan ba." Ka yi haƙuri, shi ne abin da ta iya furta kawai. So take komai ya wuce. Babban burinta su da kyakkyawar mu'amalar su. Ba ta son wata damuwa, musamman a wannan ranar da ya kasance zai tafi ya batta. Ba ta san sanda kuma zai dawo ba. Tana ji ya sauke ajiyar zuciya. Shikenan baby, ya wuce. Amma fa ki shirya, tare za mu je airport, sai ki man rakiya. Da ɗan dube shi suka yi wa juna murmushi. Wannan ƙauna ta dawo mata sabuwa fil. Nan ya shiga janta da hira mai nuni da tsantsar kewarta. Malam da kansa yawa Sadiya da Husna izinin bin su domin rakiya. Sadiya ta yi ado da ruwan tokar a bayarta mai kyau da Anta Hafsatu ta kawo mata da jimawa. Ta karɓe ta ƙwarai. Ita ma Husna a bayan wajen Anta Hajara ta saka. Sai dai kuma ganin yadda Sadiya ta fito fes ya so saranta ba kaɗan ba. Ta daure dai ta shanye suka kama hanya. Sai da suka koma gidan Abba, Huzaif ya ƙara sallama da Mami da Anta Amarya, sannan suka wuce. A hanya sai jan Sadiya yake da hira, ita kuwa nauyi take ji sosai. Daga yadda yake kallon Sadiya yana magana ƙasa-ƙasa, ya sa Husna samun tabbacin sun shirya. AC ne a motar ta ko'ina, amma gumi ke tsatsafowa Husna. San ba haka ta so ba, bata shirya ganin hakan ba. Ta ji ina ma ta yi zamanta a gida. Na yarda da ke 100%, ba na zargin ki. Wancan abin ma da ya faru kishi ne ya haifar da shi. Amma ina baki haƙuri, ina jaddada miki cewa ina son ki. Ki riƙe min amana baby, ki kula min da kanki. Waɗannan su ne zantukan da Huzaif yake yi mata sanda ya juya bayan ya buɗe tafin hannunta na dama ya sa mata wani ɗan gida ƙarami na zobe a ciki. Ta janye hannun a hankali, da hawaye a fuskarta ta bi shi da kallo, shi kansa sai da ya ji idanunsa sun kaɗa kamar ya fitar da hawaye. Haka suka rabu zukatansu babu daɗi. A hanya duk zolaya da Minar ke janta da shi bata kula ta ba. Lamshe idanunta kawai ta yi, a ranta tana jaddada cewa babu abin da zai sa ta ci amanar Huzaif. Kuma da yadda Allah ba ta da miji sai shi, har abada babu wanda za ta kula da zummar soyayya. Mutum ɗaya take so, kuma Huzaif ne. Dama ya tsakanin harshe da haƙori ma akan saba, balle faɗa ma na masoya. Sai dai kuma ga rashin sanin Sadiya, wannan ne mafarin da Huzaif zai nisanta gare ta, irin nisan da dawowarsa zai zama jan aiki. Lamura sun daidaita tsakanin Sadiya da Huzaif. Yakan kira ta ta WhatsApp duk sanda ya samu sukuni. Haka kuma suna taɓa hira. Soma jarabawa WAEC da suka yi ya sa hirar tasa ta ɗan ragu. Karatu sosai take, a gefe kuma ga Husna ƙanwata da suke ɗasa sosai. Don yanzu abin tun yana bata mamaki har ya daina. Za ta zauna su yi hira da dariya. Haka nan tsakaninta da Inna. Inna ta ji daɗi sosai. Kullum buri da addu'a ta bai wuce na ganin yaran nata sun zama tsintsiya maɗauri ɗaya ba. Malam kansa ya kula da yanayin sauyi na jituwa a tsakaninsu. A haka Sadiya ta kammala zana jarabawa WAEC, sai kuma NECO da ke tahowa. A wannan ɗan takin na hutun da ta samu ne, Inna da su Dada da Addar Ƙayya suka yi tafiya Gombe. Ganin Sadiya ta soma shiri kamar yadda aka tsara za su koma gidan Yaya Hashim. Husna na zaune tana kallonta, sai ta yi ɗan gyaran murya, hakan ya sa ta dubanta. Wai ke ba za ki je gidan Anta Hajara ba? Ba ki taɓa zuwa ba fa. Ko dai mu je can. A'a Husna, ke dai ki je. Amma kar ki ƙara sani a ciki, ba na so. Husna ta yi murmushi. Dama ta san hakan ce za ta faru. Ta ɗaga kafaɗa. Shi kenan. Sai dai ga Husna zancen bai tsaya nan ba.
Malam na dawowa gida ta same shi da batun kamar da yadda antin nata ta tsara mata. Malam, me zai hana mu je gidan Anta Hajara? Kaga har yanzu Anta Sadiya ba ta kula ta sosai. Sai nake ga idan ta je gidanta komai zai wuce a tsakaninsu. Da ɗan mamaki malam yake kallon Husna. To amma rashin jituwa daga Sadiya ne yanzu ko? Ɗazu autan mama ta kira tana magiya wai ku je gidanta hutu. Bata ware min ke ba ko Sadiya. Akwai wani abin da ke faruwa a tsakaninsu ne? Husna ta girgiza kai. Dama ai ta san antin ta kira. A'a, kawai dai babu wani sabo a tsakaninsu ne, shi yasa na ce ko za mu je can. Shi kenan, hakan za a yi auta. Ku kammala shiri sai in sauke ku. Cike da zumuɗi Husna ta miƙe. Bata ce wa Sadiya komai ba. Ita ma Sadiya kasancewa hankalinta na ga waya, tana duba saƙon da ta tura Huzaif tun jiya amma bai buɗe ba. Gaba ɗaya bata cikin nutsuwarta sosai, hakan yasa bata kula ba. Sai da suka kammala komai, malam ya kama hanya, suna tafe yana jan su da hira. Ita dai Sadiya ganin ba hanyar gidan yayansa Hashim aka ɗauka ba, yasa ta katse shirin. Ta ce, Malam, an fasa zuwa gidan yaya Hashim ɗin ne? Ko wani wurin za mu biya? A'a Sadiya, gidan yaya ki Hajar za ku je nan da sati kafin in naki ta dawo. Inna lillahi, ta kasa ƙarasawa saboda bata ma san cewa a fili ta furta ba. Kirjinta sai da ya ba da wani dam, wani bakin ciki da tsoro suka diran mata lokaci guda. Shi ko malam da tsananin mamaki ya ɗan waigo kujerar baya ya dubi Sadiya kafin ya maida duba ga kallon titi. Inna lillahi fa kika ce, akan zuwa gidan ƴar uwar taki Sadiya? Haba, ai sai malam ya shiga faɗa. Yi yake kamar ya ari baki. Wai bai san haka mai ramu ta nisa a gina mata tsana Hajara ba sai yanzu. Ya kuma rantse ba dan bata kammala gaba ɗaya jarabawa ta ba, da sai ya ce ta koma gidan da rayuwa gaba ɗaya ya ga ta tsiya. Ita dai Sadiya hawaye kawai take fitarwa tana bashi haƙuri. Husna ma ta shiga taya ta tana lallaɓa malam ɗin, tana bashi haƙuri. Amma a can ƙasa ranta kamar ta kwashe da dariya take ji. Ko da suka isa, ajiye su kawai sannan ya juya. A farfajiyar gidan Husna ta dube ta, ita ma fuskarta da a jike da ruwan hawayen da ta ƙaƙalo, kafin su sauka a mota. Ta riƙo hannunta ta ce, don Allah ‘yar uwa ki yi haƙuri. Na rantse ba ni na ce mu je ba. Ashe wai Anta Hajara ce ta kira ta roƙi malam ɗin mu zo gidanta. Sadiya ko kallonta ba ta yi ba, ta janye hannunta ta goge fuskarta da tuni ta ja saboda kukan da ta ci. Husna ta yi gaba tana share nata hawayen da murmushi ɗauke a saman fuskarta. Hajara da ke tsaye a ‘yar baranda sama tana hangen su, ta yi wani murmushi na zallar tsana ga Sadiya. A fili ta ce, barkanki da zuwa gidana Sadiya. Barkanki da shigowa inda zan tarwatsa dukkanin wata alaƙa da ke tsakaninki da Huzaif. A sati ɗaya kacal, a sati kawai komai zai faru ya ƙare. Duk abin da zai biyo baya a rayuwarki ba zai taɓa daidaituwa ba. Da haka ta juya ta nufi sauka ƙasa don tarbar shalelanta Husna. Sadiya na tsaye a gefe tana ƙarewa gidan kallo. Tabbas ba ƙarya, an zuba uban dukiya a gidan kamar yadda ta ji labari. Tunda take a duniyar ta bata taɓa kawowa ma akwai rana irin ta yau da za ta zo ita da kanta da rai da lafiyarta ta taka gidan Anta Hajara ba. Tana kallon yadda Husna ta ruga a guje kamar wata ƙaramar yarinya suka rungume juna. Da a ce tana da hurumin dariya a lokacin, tana da tabbacin sai dariyar ta subuce mata. Sakamakon riga da wandon da Hajara ta tsuke a ciki, ita ala dole ga 'yar gayu ta ƙarshe. Fatar ta dai ba ƙarya ta ƙara gogiya sosai. Kana kallon ta kasan tana cikin ni'imar daula. Ko kallon ta bata yi ba, ta ja hannun Husna suka haye sama. Dama ai ta san ta gayyace ta ne don ta wulaƙanta ta. Sai da ta ji kafafunta suna neman sagewa saboda tsaiwa. Ta nemi gefe guda a ƙasan kafet ta yi zamanta gami da fiddo wayarta. Har a lokacin Huzaif bai ce mata uffan ba, kuma yana online. Har status ta ga ya ɗora na bidiyon wasu kifaye a ruwa. Sai ta ji jikinta ya yi sanyi, amma kuma ta tsinci kanta da ya masa uzuri. Wasu lokutan mutum zai ga saƙo har ma ya buɗe, sai wani abin ya ɗauke masa hankali ya manta da saƙon. Wasu lokutan kuma saƙonni ne ke yin yawa. Da haka ta sauke ajiyar zuciya ta yi mishi sallama. Akan idanunta ya buɗe har ta ji wani sanyi. Shi yasa yi wa mutum uzuri ke da daɗi. Wataƙila ma jira yake ta mishi magana. Anti Sadiya, ki taso mu je ɗaki. Muryar Husna ta ɗauke hankalinta. San bata ji dawo wata falon ba daga hayewa saman da suka yi. Sadiya wacce har lokacin take jin zafin Husna don ta kasa yarda ba ita ce ta ce wa malam a kawo su nan ba. Saboda a iyakar tunaninta babu wani dalili da zai sa Hajara ta neme ta a gidanta. Miƙewa kawai tai ba tare da ta ce mata uffan ba, tana jan akwatin kayansu. Hannunta Husnan ta riƙo gami da cewa. Rantsuwa ta shiga yi kan bata da masaniya akan abin da ya faru. Sadiya ta ɗauke kai.
Ai ya wuce, mu je. Daga haka ta ɗan yi gaba, Husna ta harare ta ta baya, kafin ta bi bayanta suka jera suna hawa matattakala. Oh Allah! Wai mutum ya zo ringiɗi-ringiɗi. Ta waƙar Sani Sabulu da yake cewa, wai mutum ya zo ya iske ka gida ya ce zo ka raka ni. Da kun fara tafiya kuma wai sai ya ce ya gaji. To uban tafiya ya gaji, kai ɗan rakiya ina za ka je? To shi ne dai wannan. To, Sadiya, Allah ya taƙaita miki, dan dai kin faɗo hannun 'yan sari. Oh, wai kai da jininka. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.